والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقدابي فريد داري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على جبرائيل ياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد وجزاه الله بكل خير. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 13 a cikin littafin Hilyatul Auliya na Shehu Abu Nu'aym al-Asfahani, takammadahu Allah bi fadlihi wa rahmatihi wa askina min fuyudatihi bi jahi rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Jiya mun fara, dama kullum muna mai da hankali baya. Mun fara da hadisai, hadis manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna min al-ilmi ka hay'atil maknun la ya'lamuha illa ulama'u billahi wa idza nadiqu bihi la yankirunaha illa ahlul girati billahi. Inna min al-ilmi ka hay'atil maknun. A cikin ilimai akwai abubuwan da suke ɓoyayyu, la ya'lamuha, ba wanda ya san irin wannan ilimin illa ulama'u billahi, sai malamai na Allah. Faiza na bihi, idan suka yi furcin suka faɗi abin da suka sani, la yankirunaha, ba masu inkarin abin da suka faɗa illa ahlul girati billahi, sai ‘yan izala. In na fassaranta haka ya yi daidai, kuma kowaye a duniya haka zai tsaya, sai dai ya ƙara, amma haka saboda su ne su abubuwan da ba su san shi ba suna ganin kawai in dai aka faɗi abu ba su san abu to ba abun ne kawai. Iza azalama alaihim qamu ne, haka suke. Sannan manzo Allah ya sake cewa al-ilmu ilmani, ilimi kashi biyu ne. Ilimin fil lisani, akwai ilimi na harshe, wa zalika hujjatun li ibn adama, wannan hujja ce akan ɗan adam, shine ilimin zawahiri. Wa ilimin fil qalbi, akwai ilimi a cikin zuciya, ya ce wa zalika ilimun nafi'un, wannan shi ake kira ilimin nafi'un. Don aka duba zaka koma kan abin da ake nufi. Ilimin zawahiru yana magana ne akan fara'ilul wulu'i, sunanu salati, mustahabatu, fara'ilul gusuli, sunanuhu, mustahabatu, fara'ilul hajji, sunanuhu, mustahabatu, sadaqatul alaniya. Wannan wa ma siwa zalika, duk wannan su aka tara aka yi babin shari'a da shi. Shi ake kira shari'a. Shi kuma wancan Ilimin fil qalbi wa zalika ilmun nafi'un, shine kuma sufaye suka sa ido. Su sufaye sun sa ido ne akan ilimin qalbi, wato ilimi na zuciya. Wannan abin da ake nufi shine makarimul akhlaqi wa innaka la'ala khuluqin azimi. Ɗabi'a, ɗabi'a, ɗabi'a wanda shi ba a yi masa tiyata a asibiti. Ba a masa tiyata a asibiti, amma doktansa ya fi doktan, kamar doktan yara. Da doktan yara da doktan manya ba ɗaya ba ne. Doktan yara ya fi gwaninta, saboda ai bayi da baki, da gwadi ake gane shi. To haka zuciya da na zahiri, wannan zai tambaye ka me yake ma ciwo, in ya gaya ma an rage ma hawa, ta ina ne, waje kaza ne, an rage maka. Amma wannan sai dai a sa ka a gaba da shi da doktoci irin na dabbobi duk gabaki ɗaya suna da bambancin tsari. Doktocin ga sunan da yawa, to doktan zuciya ya fi kowanne kuma, saboda duk komi a jikinsa. Shi yasa su suke cewa laysa fil kutubi wadda fatiru ilmun, innamal ilmu fi suduri rijal. Al kutubu, abin da ake rubutawa, laysa fiha ilmun, babu wani abu na ilimi a ciki. Ilimi yana cikin ƙirjin mazaje ne. To menene ƙirjin? Ai ashara Rasulullahi ila sadrihi salasa, ce alqalbu, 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 alqalbu. Ai a nan ilimi yake. Haka ne? To wannan daga nan ne mutum zai gane to me aka ebo daga wajen manzo Allah, me aka ebo daga ɗaba'i'u na manzo Allah, me aka ebo daga makarimu na manzo Allah, me aka ebo na hulƙu na manzo Allah. To irin wa'innan abubuwan, almajirin manzon Allah na farko sayyidina Abubakar, almajirin manzon Allah na farko sayyidina Abubakar Siddiq ne. To a kansa muke magana. Yana da abubuwa wanda suke na gigitan hankali, wanda aka yi ko aka yi ana yi kuma an sani. Daga ciki shine shehin ya sai ya ɗauko wasu, in mun faɗa za ka gane wannan abun daga ina ya samu, daga wajen manzo Allah ne. To sufaye da me suka yi ta'alluki da irin wasu abubuwa daga cikin irin ɗabi'ar da ya tsinta daga wajen manzo Allah. Shi yasa in an ce masa sufi ne, to ana faɗa masa sufi ne na ismun sharafun, suna ne na ɗaukaka, amma a ce masa sahabin manzo Allah shi ya fi. Dan sahabin manzo Allah, wanda mutumin da aka ce masa sufi bai kai sahabin manzo Allah ba, bai kai ba a darajar suna, domin sahabin manzo Allah man ra'a rasulullahi wa amana bi, wanda ya ga manzo Allah ya imani da shi, sunan shi sahabi. Kaga shi kuma sufi yana tattalin yanda zai yi ga annabin ne, yana tattalin yanda zai yi ga annabin ne. To kaga amma irin ɗabi'ar sahabin shi kuma Allah ya zuba masa, shi ya riga ya ga annabin. To kaga a kira shi da sahabi ya fi a kira shi da sufi. An fahimci abin da nake nufi. Qala Shehu rahimahullahu ta'ala, Shehu ya faɗa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kana radiyallahu ta'ala anhu yuqdamu al-haqiri, ana gabatar da alhaƙiri, wato mutumin da abin da bai da shi, mubtadan, wanda marashi ne, lil hatsiri, ga hatsari. Wa ƙarƙila an ce inna tasawufa wa qafal himamu, ko wa qaful himami, shi tasawuf tsayuwa ne na himma ala maulan ni'ami, akan maulan ni'am. Wato yuqdamul haqir, zaka ga mutum walaƙancacce ba komai ba ne, amma kuma komai ne a wajen Allah, ana gabatar da shi.
Za ka gan shi walaƙancece, amma ba komai ba ne kake ganin shi, amma komai ne. Misali daga kan ashabu sufa. Ashabu sufa, manzala ya faɗa da yawansu su Salman al-Faris, Abu Zar al-Ghifar, Waimir Abu Dardai, Tamimu Dari, ga sunan dai watakila sun kai 70, watakila sun wuce 70. Wani saboda rashin sa in ya mutu, in an ja mayafinsa, in aka rufe kan sai kafan ya bayyana. In an rufe kafan sai kan ya bayyana, kuma da shi za a binne shi baya da wani abu. Kaga ai alaman babu. Amma me Allah ya bai su? Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'adu aynaka anhu turidu zinatal hayatid dunya wala tu'i man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furda. Wannan da yawa masu tafsiri sun ce Ahlus sufa a kansu ne Allah ya yi wannan magana. To kaga ashe ga sunan kaman haƙirai amma kuma haɗirai suna da haɗari ka taka su. Eh, shi su ne maulan ni'am. حدثنا علي بن أحمد بن علي المسيسي حدثنا أبو العطاء محمد بن إبراهيم بن سلت الطائي حدثنا داود بن معاذ حدثنا عبد الوارث بن سعيد بن يونس بن عبيد عن حسن البصري. Wannan yana daga cikin Hassan al-Basri min kibari sahaba, an kibarar tabi'ina. An ce babu wani tabi'i da ya wuce Hassan al-Basri, saboda ya rayu a gidan manzo Allah ne, a hannun Sayyidina Ali bin Abi Talib, saboda mahaifiyarsa baiwa ce a gidan, to a nan ya sha ilimi. Saboda haka ana ƙaddara shi a ɓangaren abin da Allah ya bashi na ilimi, wanda an ce babu wanda ya fi shi bayan sahabban annabi, a bayan sahabban manzo Allah, to babu wanda ya kai Hassan al-Basri. Sufi ne, sufi ne. Yana cewa anna Abubakar Siddiq, sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, atan nabiyya, ya zo wajen manzo Allah bi sadaqatihi, da sadakansa, fa faha, sai ɓoye sadakan, eh, sai ɓoye. Ƙala, sai ce, ya Rasulallahi, ya manzo Allah, hazihi sadaqati, wannan ita ce sadakan da na iya kawowa. Walillahi azza wa jalla indi mi'adun. Eh, walillahi azza wa jalla indi mi'adun, tsakanina da Allah akwai alƙawarin da na yi masa. Eh, tsakanina da Allah akwai alƙawarin da na yi masa. Shikenan, abin da ya faɗa kenan. Waja Umaru, sai na Umaru shi ma ya zo bi sadaqatihi, da sadakansa, fa zahara, sai ya bayyana ta. Faƙala ya ce, ya Rasulullahi, ya manzo Allah, hazihi sadaqati, wannan sadaka ta ce, wali inda Allahi mi'adun, ina da alƙawari da Allah. Kaga kalman daban-daban ne. Kaga walillahi azza wa jalla indi mi'adun, shi kuma ya ce wali inda Allahi mi'adun, shi kuma ya ce yana da wani alƙawari da Allah. Eh, alƙawari da Allah, kalman guda biyu ne, daban-daban ce. Ya, in na sa su ba daidai ba, amma dai larabci ne, an gane abin da ake nufi, saboda ba ni da Hausa sosai. Eh, na amma duk da haka na fi na angorogo. Eh. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce, ya Umaru, ya kai sayyidina Umaru, watarta qausaka, bi ghairi watarin. Akwai abin da ake kiransa ƙausu, akwai abin da ake kira nablu, akwai abin da ake kira wutiru. Duk a cikin me? A cikin kibiya. Ƙausu shine sandan, wutiru shine igiyan, nablu shine bakan abin da ake harbawa. Sai ce ya Umar, watarta ƙausaka bigaira wutirin, ka ɗaure, me zan ce, ƙausu na ka ɗaura bakanka amma ba igiya. Eh, ka ɗaura bakanka amma ba igiya. Eh, zai ce ma baina sadaqatai kuma, tsakanin sadakan ku guda biyu da kai da Abubakar, kama baina kalimatai kuma, kaman bambancin kalmominku ne. Shi ya yi alkawari wa Allah, shi kuma akwai alkawari tsakaninsa da Allah. Kaga an fahimta? Shi sai na Babakar ya yi alkawari wa Allah zai yi, shi kuma ya yi alkawari tsakaninsa da Allah za a bashi. Shi ne ma'anan zaharawan da ɓoyewa. Larabcin gashi kusan iri ɗaya ne amma akwai bambanci. Saboda shi sai na Ababakar duk abin da ya same shi, komi nashi na manzo Allah ne. Komi nashi na manzo Allah ne. To wannan warawahu Zaid bin Aslama, Zaid bin Aslama ya rawaito an abihi daga babansa an Umara daga sayyidina Umaru na hawahu, kaman kwatancin wannan maganar. حدثنا سليمان بن أحمد حدثنا علي بن عبد العزيز وحدثنا أبو بكر طلحي وحدثنا عبيد بن غنم حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو نعيم عن هشام بن سعد عن زيد بن أرقم عن أبيه قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نتصدق. Wannan shine gazawatu Tabuka. Amarana, kaga wannan yayi kama da wannan maganar amma akwai bambanci. Zai yiwu hakan ne, zai yiwu ba hakan ba ne. Amma yanda abin yake, manzo Allah ya umarci kowa ya kawo abin da Allah ya bashi, kowa ya zo da shi, jaishi usratin kenan. Shine in an wafaqa zalika malun indi, Sayyidina Umar sai ya dace yana da dukiya a lokacin. Eh, wafaqa zalika malun indi, ina da dukiya a lokacin. Fa qultu, sai na ce, al-yawma asbaq Abubakar, yau sai na riga, sai na fi Abubakar. Eh, zan yi abin da zan riga sayyidina Abubakar. Eh, saboda shi sayyidina Umaru yana daga cikin musuluncinsa shine na mutane, shine cikon mutane 40 a duniya. Eh, mutane 40 a duniya. To sayyidina Umaru shine cikon na 40 din a karɓar musulunci. Amma da ya manne kafa ya take, sai da ya zo haka suke gogayya da sayyidina Abubakar. Eh, dama musabaƙan da ake faleta na fisil mutanafisuna, tanafusi da ake buƙata, ka yi aikin alhairi ka wuce ɗan uwanka, haka ake buƙata. Yawa, tsere ne duk duniya ma haka ne. Ko yanzu muka tashi daga nan, to akwai wanda za ka samu wasu suna tafiya akan hanya ka wuce shi, zai iya yiwuwa shi kuma in ya motsu himmarsa ta wuce ka. Haka duk duniya tsere ne har a tafi lahira, har a tafi lahira. To wajen aikin alhairi ma haka ne, wajen shari ma haka ne. Duk duniya tsere ne.
Yaro yana sauri, yana cikin sauri, sai ga wani ya zo a guje saboda ya fi shi himma, sai ya wuce shi. Eh, kuma ya je ya yi abin da zai yi, ko kuma Allah in ya ga dama ya riƙe shi garin fitsari, wancan kuma zai wuce shi. Wannan duk ana yi. Eh, to haka duniya take gaba ɗaya a cikin musabaka ne. Duk duniya. Sai manzo Allah ya ce to in sabaktuhu al-yawma, in kuwa na wuce shi yau, to ai na ci. Kala sai ya ce fajitu bi nisfi mali, sai na zo da rabin dukiya na, ni sayyidina Umaru. Faƙala sai ce faƙala li rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ma abqaita li ahlaka, li ahlika, me ka wanzar, me ka bar wa ahalinka? Kala ya ce fa qultu, sai na ce mislahu, na bashi, na bar musu nisf. Wa ta Abubakar bi kulli ma indahu, sai na Abubakar shi kuma sai zo da duk abin da yake da shi. Duk abin da yake da shi. Faƙalar rasulullah, sai manzo Allah ya ce ma abqaita li ahlika, me ka bar wa ahalanka? Kala ya ce abqaitu lahumullaha wa rasulahu, na bar musu Allah da manzon Allah. Qultu, sai Sayyidina Umar ya ce la usabiquka ila shay'in abadan, ba zan na yarda yanzu na sallama, la usabiquka, ba zan iya wuce ka ba har abada. Eh, har abada. To akwai kalman da yayi bayan wafatin manzo Allah, lokacin yana halifan manzo Allah, akwai dattijuwa da ta tsufa ba ta da gata. Sai na Babakar shi yake zuwa yake mata komai kafin gari ya waye, duk komi zai aje mata. To sai na Umar yana lura da in yana son ya dinga yi, sai ya zo ga duk abin da ake nema an taimake ta a mata. Ha! Wata ran sai ya ɓuya cikin dare yana sauraron ya ga yaya abin yake, sai ga sai na Babakar ya fito, sai ca ba anta subbaqun, ba sabiqun ba, subbaqun, kai a kowane abu sai ka wuce mutane. Eh, kai a kowane abu sai ka wuce mutane. Eh, to kaga daga nan ne, amma bai taɓa ɗaga mar ƙafa kamar ranan ba. Eh, a ranan ne ya ɗaga ƙafa ya yarda sai na Babakar ya wuce, ya wuce, ya wuce, ya wuce. Warawa Abdullahi bin Umar al-Amri an Nafi'in an Ibn Umara an Umara radiyallahu anhu qala qala shaykhu, sai shehi ya ce rahimahullahu ta'ala, shine Abu Nu'aym al-Asfahani, kana radiyallahu ta'ala anhu fil musafati as-safiya wa fil muwakhati wafiya. Musafat safiyatul amali ne, muwakhati yan uwantaka mai cikawa ne. Haka sufaye suke yin duk abubuwansu masu kyau, duk abin da yake abu ne mai tsari, to za ka ga sun mai da shi tsarkakakke ya tabbata yadda ake so. Abin da ake na yan uwantaka za ka ga suna cikawa. Wa ƙarƙila inna tasawufa, shi sufanci istifadu ɗauki shine ba da fa'ida fi mu'anati shauƙi, cikin yanayi na shauƙantuwa, wata zaujatul umuri, haɗa wannan abu da wannan abu wajen kyautatawa da ganin abin yayi, haɗa su waje ɗaya. Ala tasfiyatu suduri, ya za ka yi ka canza, ka tsarkake zuciyarka. Tasfiyatu suduri, tsarkake zuciya. حدثنا عبد الله بن محمد بن جعفر، حدثنا محمد بن عباس بن أيوب، حدثنا أحمد بن محمد بن حبيب بن مؤدب، حدثنا أبو معاوية، حدثنا الهلال بن عبد الرحمن حدثنا عطاء بن أبي ميمونة أبو معاذ عن أنس بن مالك قال لما كان ليلة الغار, lokacin da daren shiga garul hira'i yayi tsakanin manzo Allah da sayyidina Abubakar, kala Abubakar, sai sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, ya manzan Allah. Kaga mu'anatu shauki, inna tasawfa istanfadu ɗauki, istanfadu ɗauki kenan fi ma'anati shauki wata zuwiyatul umuri ala tasfiyatu suduri. Ka duba ka ga irin ɗabi'ar da sayyidina Abubakar ya yi ana. Ya ce, ƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, ya manzo Allah, da'ani, ka banni, fala udkhil qablaka, zan shiga kafin kai, fa in kanat hayyatun aw shay'un kan li qablaka, idan wata macijiya ta motsa to ni abin ya ƙare a kaina ba kai ba. Ya ƙare a kaina ba kai ba. Kaga almu'anatu shauq, soyayya ce ta sa haka. Tazuyiyatul umuri ne. Ka auri bala'i saboda kai ka tsira. Allah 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 ya saka da alkhairi. Akwai wata mata da shehi namu ya aura, sunanta Hassana, ba su taɓa haihuwa da shehi ba. Wato shehi ya aure ta ne saboda duk mijin da ya aure ta sai ya mutu. Duk mijin da ya aure ta zai mutu. Ya ta kashe ɗaya, ta kashe biyu, ta kashe uku. Ya ce kuma ga ta kyakkyawa. Shehi sai ya aure ta. Ya aure ta. Ta ce idan miji ya mata kallo mara kyau ma kawai ta fita kuma zai mutu. Sai shehi mata faɗa, sai ta fashe da kuka, sai ce annan za ki mutu. Ya ce annan za ki mutu. Sai na tambaya ya, sai ya ce ya yi haka ne ko yaya ta fita wani zai aure ta kuma za ta kashe su, saboda jinninta ya fi wa'innan ɗin ƙarfi. A ɗakin shehi ta. To kaga ya tarewa mutane bala'i ne. Kaga kuma ya sha zagi, don waɗansu suna neman su aure ta ko da za su mutu. Haka ne ai. To wannan shine ɗabi'an bayin Allah. Sai a tari abu, ga abun ana ganin bala'i ne, sai a tare shi saboda a sauƙaƙawa al'umma. Wannan yana daga cikin mu'anatu shauƙi. Gashi kana ganin abun amma bala'i ne. Allah ya kiyaye. Yace fa kullama ra'a juhran, lokacin kala adkhulu, zan shiga, fadakhala Abubakarin, Abubakar ya shiga cikin kogon garo, faja'ala yaltamisu biyadihi, yana shashafawa da hannayensa. Fa kullama ra'a juhran, duk ramin da ya gani, ja bi saubi, sai cire ya yanke ya yaga rigansa, fa shaqqahu summa alqamahu hajaru, sai toshe ƙofar, hatta fa'ala zalika bi saubi ajma'a. Duk kayan da ke jikin sayyidina Abubakar Siddiq ya tattoshe ramummuka a nan gurin, a wannan gurin. Kala ce fa baqiyal juhar, sai ya samo saura rami ɗaya, fa wada aqibahu alayhi, sai ya sanya dunduniyansa a cikin wannan ramin ya toshe. Suma adakala Rasulullah, sai ce manzo Allah ya shigo. Kala ya ce falamma asba, lokacin da ya wayi gari, kala lahun nabiyu, sai manzo Allah ya ce masa, fa aina saubaka ya Abubakarin, na tufanka ya Abubakarin?
Fa abarahu billazi sana'a, sai ce ai ga abin da na yi ya Rasulullahi. Farafa annabiyu yadahu, sai manzo Allah ya daga hannayensa, fa qala, sai ce Allahumma ij'al Ababakar ma'i fi darajati yawmal qiyamati. Allah, duk gurin da zaka sa ni, ka sa Abubakar ranar tashin kiyama. Fa wallahu ta'ala ilayhi, sai Allah ya wahayi wa annabi Muhammadu, inna Allah qad istajaba laka, Allah ya amsa abin da kace. Allah ya amsa abin da kace. To wannan kawai ai ɗimuwar ta ina za ka fara ka cire Sayyidina Abubakar daga cikin ba masoyi ba? Ka cire Sayyidina Abubakar, shi ba masoyin annabi ba ne, ka cire shi, ta ina za ka fara? Shi kuma Allah in ya ce ya yarda da kai, ya yarda da kai ne. In ya ce ya yarda da kai, ya yarda da kai ne. Ba wai ya yarda da kai ba ne irin namu, wataƙila nan gaba za ka saba. A ka ko da menene, ai ya san farkonka da ƙarshenka, shi ya yi ka. Kaga an wuce, saboda haka akwai saiti, nassin Ƙur'ani kuma ya gaya mana hakan, ya ce wa ma li ahadin indahu ni'matun tujza illa ibtiga a wajhi rabbil a'la. Fansan Bilalu da yi, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, ba wanda zai iya biyansa da wani abu, shi sai na Abubakar yayi ne dan neman yadda zatin Allah, wala saufa yarda, kuma Allah ya yarda da shi. To Allah ya yarda da kai kuma daga baya fasa? Wannan ne ya nuna maka Allah ya yarda da Sayyidina Abubakarin, saboda haka ma kabarin su waje ɗaya. Domin kabari yana zama rawdatun min riyadil jannati aw hufratun min hufratin nirani. Kabari yana cutar da makabarta, in maƙwabcinka ba mutumin kirki ba ne yana cutar da shi, kai kuma kana amfanar da shi. Ka ai dalilin haɗa kabari waje ɗaya kenan, saboda wani ya taimaki wani, wani ya taimaki wani ne. Taimakon mu'akha ɗin nan, mu'akhatul wafiya, wannan shine duk abin da ake nufi. Shine kuma tazwiji, shine auren. Ya kamata a dinga samun fiƙihun hadisi ko fiƙihul a'mal wanda za a dinga gane wani abu. In baka gane haka ba, a tuntsire kake. In ka tashi za ka yi hukunci, in ka yi hukunci da irin abin da kake gani kawai haka. A wannan karatun mai sunan kara a no karatun fahimtar larabci ne. Shi karatu na fahimtar larabci ba talƙini ba, ba karatu ba ne. Ka fahimci karatu da fahimtanka. Ai sai an gaya maka me ake nufi. Eh, amma an kai ne larabcin ka fahimtanka ne kawai za ka yi. Shi ya sa mutanen suka yi ta akurabati, suka dinga faɗa cikin wuta. Suna ganin cewa su ne wahum yahsinuna annahum yuhsinuna sun'a. Ba haka abubuwan suke ba. Domin kalma ta larabci sai ta zo da abubuwa sama da 10. Kai in ka zo ka fahimci ɗaya, ka ɗauki ɗayan kana ta lilo a kai, ka ce kai shi ne, ai larabcin haka ne. Ai an faɗi misali, wajadaka balan fahada, wajadaka balan fahada na manzo Allah. Bal yana da fassara, ni na san ma'anan balu kashi 17. 17 na san su, kowanne kuma zan iya ce maka ana nufin kaza da shi, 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 ana nufin kaza da shi. Na san 17, iya ni abin da na sani, ni abin da na sani. Wanda suke gabana sun fi 1000 A Arabiya. Yanzu har yanzu za ka ga akwai wani littafin wannan CUD Kawakibin Lama'a ne yake da ɗauke mun hankali. Ina jin sunan zaki kawai, zaki yana da suna sama da 100 da wani abu. Da ya zo Madina, yana magana akan Madina, ya ba shi suna sama da 100 da wani abu, Madina. To irin wannan a Larabci akwai irin wa'innan da yawa. Wani ya tsaya in aka faɗa ya ce ai Madina ce, Madina ce, Madina ce, zaki ne. To ni na san misali zan ce Asadu, Laisu, misali. Iya abin da na sani kenan a Larabci. Na san Asadu, na san Laisu. Shikenan. To ga kuma sunaye 100 na 80, 98 ya tafi. To haka Larabci yake, yana da buɗuwa, a buɗuwansa ne saboda aka samu Arabul Ariba, Arabul Ba'ida, tukuna Arabul Musta'araba. Ko ina akwai irin kalmar da suke amfani da shi, ya ce wannan lahaja ce ta Larabawan mutane kaza, wannan lahaja ce ta Larabawan kaza, akwai istu, akwai jadis. Ga shi nan abubuwa daban-daban. To saboda haka ya kamata kiyayuwa, in aka kiyaye duk abin da Allah ya bayar, sai ka kiyaye ka ba da martaban da aka ce, ka faɗa ka shiru. Wallahi ba waɗansu wanda suke da aƙida, na rantse da zatin Allah, tsamammen aƙida kamar 'yan ɗariƙa, in ce kamar sufaye. In general, sufaye suna da ƙaf da ƙaf, da wuya ba za su zagi wani ba, ba sa yi. Ba sunan sufaye ba ne. In ka ga sun yi, to sun fita ne, yaran su ne suka fita suka je yawo, amma su a ƙa'idar su ba sa yi. Kaga Wahabiyawa in ka dube su da ka ga manzala ba komai ba ne a wajensu, amma kuma suna cewa shi ne. To manzala wannan rikita-rikitan Sabbatu Jamal da ya faru, domin shi ne rikicin da ya kunnu a duniya. Ina jin an kashe sama da sahabbai wajen 70,000 ne. Wannan rikicin da ya kunnu na kashe Sayyidina Usman, ai daga kan Sayyidina Usman ne abin ya tafi. Wahabiyawa da Shi'awa, Shi'awa musamman gullatu, ai ba sa son su, suna son Sayyidina Ali bin Abi Talib, har sun yi tabi, sun yi nisa ma akan son sa. Su kuma Wahabiyawa sun yi nisa akan son kare ɓangaren Mu'awiya, don rikicin tsakanin Mu'awiya ne fi ƙarfi, dan a kansa ne. To da wannan tafiyan, saboda mulkin da suka yi da tsawon lokacin da suka yi na Umayya da Abbasiya, kamar PDP ne da NPP da APC, haka abin ya zo fa tun daga wancan lokacin haka abin ya zo. To da aka zo aka yi gwabza, aka tafi aka tafi, sai aka ce da ka ga Wahabiyawa gabaki ɗaya ba su yarda da Sayyidina Aliyu ba.
Ai ba sa son shi, ba sa son shi saboda manzo Allah ne. Shine da ka ji yan man kuntu maulahu fa Ali maulahu, sai yan izala su ce ba wanda ya faɗa haka. Eh, Hassan da Usaini shi babu ahal jannati fil jannati. Dan Taimiya ya ce a ƙarya ne. An ce Fadimatu ahsan alfarja, saboda haka kaza kaza. Yace in haka ne to ayan cuci Maryam, domin ita ma hasanat farja, me yasa ƴaƴanta ba za suka shiga wuta? Duk wannan an same shi an yi shi. To mutumin da research ɗinsa kaɗan ne, ko kuma yana son ya yi research ɗin ma bai da ma littafin, ko kuɗin ma da zai sayi littafin bai da shi, yadda zai je kuma ya nemi aron littattafan da zai yi zuƙu ɗin ma, ya yi zuƙu ma ya karanta, ya gane ma karatun bai sani ba. Sai tarin littattafai, sai mutum ya zo ya ajiye littafi a bayansa kamar sallih Mary Hamilu Asfara, yana magana yana ƙaryata kansa, domin littafin da ke bayansa a cikin durowansa ya ƙaryata abin da yake magana, amma shi bai sani ba, saboda ya zamo misal asfa, ana ado ne kawai da littattafan aksari. Duk wanda ake sa su a kwaba din, a yawanci na ado ne. Yawanci, ba na ce yawanci na ado ne. Shi kuma ya kamata in za ka yi karatu, to za ka yi karatu ne min gilafin ila gilaf, haka ya kamata. In za ka yi research, in dai ba wani abu ne wanda ya tura ka nesa ba, to in za ka yi research, to za ka yi research ne min gilafin ila gilafin, haka ya kamata, daga farko zuwa ƙarshe. Saboda haka ka tsinci abin da kake tsintuwa. Malamai an ce Imamu Suyuti wata rana yana son ya yi bincike akan wani hadisi, ya ɗauki tsakanin hadisin yana cikin Tirmizi ko yana cikin tsakanin Tirmizi dai, a cikin dare sai da ya bi littafin so huɗu. In ya fara tun daga farko sai ya dare, sai ya ci ko na yi karatun da sauri ne, sai ya koma, sai ya sake fara ya dare. Sai a Tirmizi sifili hudun gabaki ɗaya, ya ce sai a hadisi a littafi kaza, na mance littafin da ya ce, sai a nan ya ga hadisin. So irin wannan yana da buƙatuwa zuwa ga tadqiqi da tahariri da tahlili tukuna kafin ka fitar da ahkamu. Kafin ka fitar da abu ka ce kaza ne kaza, yana da kyau. Allah taimake mu, Allah taimake mu. In mutum bai gane abubuwa ba gaskiya ya kiyaye. Hadasma kuma za ka ga wani ka gan shi ƙazami ne, na rantse da Allah, Allah ya je masa. Yanzu ana buga misalin hadda na Muhammad Bello, Shehu Abdullahi Gwandu. To irin kallonsa, irin kallon Muhammad Al-Ghazali ne. An ce Muhammad Al-Ghazali saboda tsaban inda ya ga abu ya haddace, inda ya ga abu to ya haddace. To irin kuma irin kallon Shehu Tijjani Zangon Bare-bari ne. Duk abin da ka kawo wa Shehu Tijjani, in ya ce ma in littafi ne na sayarwa, in ya ce ya gani, in ka bashi, in ya buga farar, in ya tafi ya tafi, shikenan ya haddace. Shi ne a yi. Wata rana Shehu Gibrima yake faɗa, duk wani wasiƙan da Shehul Islam ya yi, Shehu Ibrahim ya yi, in dai ya tsallako ruwa, Shehu Gibrima ya ce yana da shi. Sai Shehu Tijjani ya ce shi kuma ya faɗi Wasiƙan kowace ne shi kuma ya haddace ta. Eh, ya faɗa kowace irin wasiƙa ne shi ya haddace. To haka abubuwan sai ka ga ka san kawai ba mutane ba ne adi, a'a, ba irin ka ba ne ya raba tsula. To amma kuma za ka gan su waɗansu kaman ba komai ba, ba komai ba. A nan garin akwai wanda yake da irin wannan fahimtar, Shehu Balarabe, Balarabe Daud. Balarabe Daud. Balarabe Daud haziki ne, ai Misri ne, a Misra yi karatu ai. Duk littafin da aka bashi aro, kafin gari ya waye ya haddace, sai dai ya baka kayanka. Haziki ne, kuma mawaƙi ne. Shirun na musamman na siyasa. So, to duk yawanci haka abubuwan suke. To sai ka ga mutum kai kana ganin arha, sai ka ga kuma ashe ya riga ya tafi da maki. Kai kana ganin ka raina, ba haka kuma abin yake. Kawai zamanin raini ne ya yi, shi ne zamanin izala. Lokacin su ya yi shekara 50 da wani shekara 50 ba kaɗan, duk a lokacin da suka tashi. Eh, duk a gabanmu suka yi komai, duk kuma muna gani, kuma muna ganin abin da muka sani baya. Allah ya kiyaye. حدثنا محمد بن أحمد بن محمد الوراق حدثنا إبراهيم بن عبد الله بن أبو بن أيوب المهرمي حدثنا سلمة بن حفص السعدي حدثنا يونس بن بكير حدثنا محمد بن إسحاق حدثنا هشام بن عروة عن يحيى بن عباد بن عبد الله بن زبير عن أبي عن أسماء بنت أبي بكر الصديق قالت كانت يد النبي صلى الله عليه وسلم في مال أبي بكر. Gaskiya ne. Yadun nabi fi mali Abi Bakar Siddiq. Hannun manzon Allah yana cikin dukiyan Sayyidina Abubakar ko? Fi mali Abi Bakarin wahidatan hina hajjan. Duk lokacin buƙatuwa. Manzala bai taɓa roƙa, bai taɓa neman bashi a wajen Sayyidina Abubakar ba. A shi kuɗinsa, shi manzala a jihu ne, Sayyidina Abubakar a jihu ne na manzala. In dai abin da yake nema kawai a ce ya sa hannu ya cire ne kawai. Ba, yi kaza, yi kaza, yi kaza. Ko da aka zo Madinatu Rasulullahi hijira, Salu da Suhailu su ne magada filin da aka bar masallacin manzo Allah. Fili ne wanda ake na magada ne. Masu filin su ne Salu da Suhailu, sunayensu kenan. Akwai wanda yake riƙe da filin saboda ba su yi girma ba. Ana baza dabino ne ya bushe sai a biya. Duk wanda ya yanko dabinonsa to sai ya zo ya baza a wannan filin sai a biya. In ya bushe sai a biya su wannan. Sai ya ba wa manzo Allah kyautan filin. Sai ya ce ya sun ba wa manzo Allah kyautan filin. Sai manzo Allah ya ce a Abubakar zo ka biya. Abubakar zo ka biya. Abubakar ne ya biya filin da aka sayi masallacin manzon Allah. Haka ne. Saboda haka Abubakar ya yi rawan gani, baka isa duk yadda za ka yi ka ce ka cire shi ba. Sai na Aliyu ya yi rawan gani, baka isa ka kore shi ba. To duk mu ne muka ɗauki kullun amanna bihim. Eh, muna son Sayyidina Abubakar, muna son Sayyidina Aliyu. Amma wasu daga ciki suna son Sayyidina Aliyu, ba sa son Sayyidina Abubakar da Umaru da Hafsat da Aisha. Wasu kuma suna son Mu'awiya, ba sa son Sayyidina Aliyu. Suna son Mu'awiya da Abubakar da Umaru, amma ba sa son Sayyidina Aliyu. Amma sufaye ba za ka same su, za su faɗi abin da suka sani, amma kuma ba cagwada, babu mummunan kalma akan ɗaya daga cikinsu, babu. Allah kiyaye. حدثنا أبو بكر بن مالك، حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبلي، حدثنا مصعب بن زبير ne haka ya kamata. حدثني مالك بن أنس عن زيد بن أسلم عن أبيه أن عمر دخل على أبي بكر وهو يجذب لسانه. Haka ya kamata, ba yajabizu ba ne, yajazibu lisanuhu. Yana jan harshensa. Kaga wannan shine hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Faqala lahu Umaru, sai na Umar ya ce, ma ka kame, gafarallahu laka. Karbe da gafarallahu laka, Allah ya gafarta maka. Faqala Abubakar, sai Abubakar ya ce, inna haza, kaga wannan, auradinil mawarida, ya sa ni na shiga waɗansu abubuwa. Ya auradinil mawarida, ya sa na yi wasu maganganu. Yawa, to shine hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kaga tsari ne na sufanci. Sai na Umaru kuma yana yin haka, sai na Abubakar yana yin haka. حدثنا أبي، حدثنا عبد الرحمن بن حسن، حدثنا هارون بن إسحاق، أنبأنا عبدة عن إسماعيل بن أبي خالد عن طارق بن شهاب قال قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه: duba liman mata fin nanati. Farin ciki ya duba, farin ciki ya me zan ce na ya tabbata liman mata fin nanati. Ila wa man nanati? Kala ce jiddatul Islami, musuluncin ka ya zamo yayi kyau, shine nanati. حدثنا أبي، حدثنا عبد الرحمن بن حسن، حدثنا هارون بن إسحاق، حدثنا أبو معاوية أنا أعمش أنا أبي صالح لما قدم أهل اليمن زمن أبا بكر. Lokacin da mutanen Yaman suka zo zamanin sai na Ababakar, wa sami'ul Qur'ana, suka ji karatun Qur'ani, ja'alu yabkuna, sai suka fara kuka. Ƙala sai ce, faƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce, haka za kunna, haka muke, summa ƙasat ƙulubu. To kaga ƙasar ƙulubu, idan aka kira zuciya da ƙasat, ƙasawa ce. To ƙasawa kuma in ka ɗauke ta a larabcinka ba haka ake nufi ba. Kuma gashi ƙasar ƙulubu, kai me za ka fasaranta? To ƙeƙashewan wannan mahmudi ba mazmumi ba. Bi ma'ana da haka muke, sai muka samu istiwa'i, sai muka zamo mu ma muna karanta Alƙur'ani, abin ya shiga jikinmu har ba ma kuka saboda ni'ima ya shiga jikinmu har ba. Amma kaga in ka fassaranta shi da wancan ƙasar ƙulubu, mafiya yawa ya fi kama da na illa, mazmumi ne, amma kuma mahmudi ne. Ana bambancin karatu na talƙini kenan da karatun da ba talƙini ba. Alhamdulillah, za mu tsaya ana ne. Ok, ka gani ma gashi wa ma'ana qawlu qasat qulubu qawiyat, kaga zuciya ta yi ƙarfi, wada ma'ana bi ma'rifatillahi, ta samu natsuwa saboda ta san Allah. To haka abin yake. Eh, Allah rufa asiri, Allah rufa asiri.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر من دار العظيم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا وعيني أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين. آمين.